Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka. Canjin rayuwa.
Tunanin in mun kusa haɗa karatunmu. Ismail ya ce ina son in gina makaranta, babbar makaranta, amma lamarin babu sauƙi. Mahmud ya ce inda a nan ƙasar ne za ka samu masu taimakawa.
Canjin rayuwa.
Taimakawa, amma mu masu kuɗin ƙasar mu gaskiya taimakonsu da sauƙi. Masu taimakon ba su da yawa. Wasu ma in za su taimaka sai sun ɗebi 'yan jarida. Suka yi dariya sannan suka tafa. A batun kyau Ismail ya yi kyau, sun yi kyau na ban mamaki, musamman Ismail wanda ya kasance fari jajir ya yi saboda AC, ga cima mai kyau, ya yi ‘yar ƙiba, farinsa ya yi fes-fes, gashin kansa da wajensa zuwa gashin bakinsa sun yi shar tamkar an shuka su. Idanunsa sun yi tas-tas, leɓunansa sun yi jajir, kallo ɗaya zaka masa zaka san ya canza. Kai ko shi da kansa ya kalli kansa yana gode ma Allah da ya halitta shi haka. Ko Mahmud da yake baƙi ya yi kyau, ya yi sumul, kwanci tashi rayuwa tana tafiya har azumi ya kawo kai. Su Ismail sukan ɗan yo aike daga ɗan abin da suka yi ta ragewa daga nan abin da suke samu na tallafi daga makaranta. Wani ɗan uwansu ɗalibi shine ya haɗa su da wanda za su dinga tura saƙon, sai malam ya amsa sannan ya kira abban su Sadam ya je ya amsa. Farkon azumi sai ya Amina ta samu ciki ta kama laulayi, sai aikin gidan ya koma hannun Ummi da Sadam. Rashin lafiyar yaya Amina take yi sosai, hakan shi ya tilasta Mimi fitowa don kama su Ummi aiki, tana taimaka mata da girki, shara da wanke-wanke. Saboda lokacin ta warke sarai, sai ɗan ɗingishin da take yi wanda ba dole ne a gane in ba ka yi mata kyakkyawan sani ba. Shi ma ɗingishin da take yi sai da suka je asibiti. Dr. Salis ya faɗa musu lokacin da likitan da ya yi mata aikin zai zo, ko da lokacin ya yi da suka je kuma sun yi masa bayani, ya ce kar ta damu za ta koma ras ɗinta. Tsoro ta ji lokacin da za ta soma tafiya, amma tunda ba ta jin ciwo a gurin babu wata matsala. Haka kuwa kafin sallah ta yi sumul a fannin lafiya, sai dai fa ga wanda ya san Mimi zai yi wahala in ya ganta ya gane ta. Haka nan tunda ta zo gidan bata taɓa fita ba, ko kanta sai dai a wanke a gida in ya ishe ta ta sa yaya ta kama mata kalba, domin ko a da bata damu da yin kitso ba. Amma lokacin sallah a ranar Idi ta saka Ummi ta raka ta salon ta wanko kanta. Canji dai da rayuwa gashi nan ƙarara a gurin Mimi. Allah ka sa mu dace. Alhaji Bashir ya kalli Hajiya Sauda sannan ya ɓalli karas ɗin da ta wanke masa yake ci. Saboda likitan ya ce lallai yana da kyau ya dinga cin karas saboda yana ƙara wa masu ciwon suga ƙarfin ido. Ya ce kina dai korata ko? Ba haka ba ne, ta yaya zan gaji da kai? Ya ce to kin ce in tafi Abuja. Ta ce kawai na ga ka daɗe baka je ba ne, kusan tun da ka sallama wa yaran nan kasuwancin ka sau ɗaya ka je, ga shi har an yi azumi an gama. Yau kuma sallah. Ya ce shikenan zan je Nafisa tattaro yaran nan gaba ɗayansu su zo Katsina su yi sallah a nan. Katsina sam ba na jin daɗin yin sallah ko ina in ba gida ba. Kin san wannan? Ta ce shikenan su zo nan ɗin. Ya ce banda Na'ima tana da tsohon ciki. Da sun zo da ita nan ita ma cikin danginta. Sauda ta ce zai yi wuya minista ya bar ta. Yadda na ji kana faɗin yana ji da jikansa. Ya ce haka ne kam. Sai kuma Mimi ta faɗo mata a rai, ko yanzu ina Mimi take? Ko tana cikin wani hali? Anya ko ba za ta bi shawarar Hajiya Mardiya ba ne? A wani zuwa da ta yi ne suna zancen Mimi ta ce yanzu ki Hajiya Sauda kin biye wa zancen mazan nan kin bar ‘yarki ba tare da kin san halin da take ciki ba? Ki yi tunani fa, su maza ba kamar mu ba ne, zai iya jurewa rashin ta kuma ko da wani irin hali take ciki. Hajiya Sauda ta ce ni ba na son ya ce ban ji maganarsa ba. Ta ce a ɓoye za ki ga za ki sa a bincika miki inda take sai ki je ki ganta. Sauda ta ɗan yi shiru tana nazari, can ta ce ya yi min bayani kuma na gamsu har ma na yi masa alƙawari. Hajiya Mardiya ta ce shikenan tunda kika ce haka. Alhajin ne ya katse mata tunani da cewa kina tunanin Mimi ko? Ta kalle shi ya ce Sauda ni ma tana raina. Hawayen da ta jima tana tarawa suka zubo mata. Ya zaro idanu cikin matuƙar mamaki. Sauda ke da kike bani haƙuri kuma yau ke ce da hawaye, lallai haƙurinki ya soma gazawa. Ta ce Alhaji ina son Mimi kamar yadda kowace uwa take son ɗanta. Kaga kuwa dole in damu da lamarinta. Da a ce mutuwa ta yi na tabbata da yanzu na dangana, amma tunda tana raye dole in zama cikin tunaninta. Kila ma yanzu ta rasu. Ya matsa hannunta, bata mutu ba. Ta samu sauƙi tun watannin baya, an sallame ta daga asibiti kuma tana zama gidan 'yar uwar mijinta wadda suka yi zaman jinyarta tare. Ko da bata fita ba ina zaton zuwa yanzu ta saba da irin rayuwarsu. Ta kalle shi da mamaki, duk ina ka samu wannan labarin? Ya yi murmushi, ke kin san san da nake yi wa Mimi ba zan iya yin Da nake tarin ikirari ba, saboda haka na yi bincike a kanta tun daga kan likitan da ya amshe su har zuwa can unguwar tasu, kuma an tabbatar min yaron yana kula da su sosai. Hakanan tun da ta shiga gidan 'yar uwar tasa bata taɓa fita ba. In ma ta fita to mai bani labarin ya ce shi bai taɓa ganin ta ba. Hajiya Sauda ta ce lokaci ya yi da ya kamata mu neme ta tun da ta horu. Ya ce a lokaci bai ba, ki sake yin haƙuri kaɗan, saboda yanzu haka batun da nake miki mijin nata baya nan, yana Madina yana karatu. Sannan akwai wata yarjejeniya tsakanin Mimi da mijinta. Likitan ke bani bayani, bai faɗa min yarjejeniyar da suka yi ba, amma ya bani shawara akan kar mu neme ta da wuri domin akwai yiwuwar ta sake guduwa. Ya tabbatar min da cewa zai neme mu da kansa in lokaci ya yi don ya kawo mana ita da kansa a wata fira da muka yi da shi. Don haka ina son ki ƙara haƙuri. Ta sauke ajiyar zuciya, shikenan, Allah ya sa muna da rabon ganawa. Ya sada mu da alkhairi. Ya ce insha Allahu za mu gana da ita. Ta ce to Allah ya sa. Mutuwa ce ga ta nan da take ci kamar rana. Yanzu kuna tare da mutum, an jima a ce maka ya mutu. Ya ce haka ne, amma dai Allah ya ba mu ikon cikawa da imani. Dubi maƙocin nan namu, mutuwarsa ta kaɗa ni sosai. Tare fa muka yi sallar isha'i lafiya, muka yi sallama da shi, amma sai muka wayi gari ya zama gawa. Saboda ta ce ikon Allah kenan, Allah ya sa mu cika da imani in tamu ta zo. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ya ce amin. Sannan ya miƙe yana faɗin bari in ɗan fita. Ita ma tashi ta yi don yi masa rakiya. Bayan dawowarta ne ta nufi ɗakin Sasana don ta ba su labarin da ta samu game da Mimi. Kullum a cikin zancen ta suke. Kwanci tashi mai cinye kwanakin bawa, yau gashi mun waye gari su Na'ima ana yin naƙuda. Da ƙyar ta kira wayar Momi Nafisa ta faɗa mata saboda azaba. Ta ce Momi ki zo, marata tana yi min wani irin ciwo wanda ban taɓa ji ba, ina zaton ma dai na mutuwa zan yi. Momi ta ce ga nan haihuwa ce. Sai da ta bi ta gidan Hajiya Nana ta ɗauke ta suka nufi asibiti. Hajiya Nana ta ce mata ki kira mara mutuncin ki faɗa masa mana. Ta kira Abbas har sau biyu bai ɗauka ba, don haka sai ta kira uwarsa ta faɗa musu. Ba a yi minti 30 ba sai ga su asibiti, an gaisa sama-sama, sannan su ma suka nemi wani mazaunin suka yada nasu zangon. Momi Nafisa na faɗan ‘yarta Allah ya sa ta sauka lafiya, yayin da Hajiya Bilkisu ke fatan jikanta ya iso lafiya. Kusan awa 2 haka sannan wata nas ta fito tana yi masa albishi da haihuwar ‘yarsu, kuma ta samu ɗa namiji kamar yadda hoto ya nuna. Nan aka kaure da murna. Su Hajiya Bilkisu kam tasu murnar ta yi yawa, nan suka shiga kiraye-kirayen ‘yan uwa suna faɗa wa dangi tare da ɗaukan yaron hoton kala-kala. Ƙa'idar asibitin, ko lafiyar ki lau kika haihu, sai kin yi kwana 2 kafin a sallame ki saboda su tabbatar da babu wata matsala. Hakan ta kasance ga Na'ima, amma ran da aka sallame ta ran nan tsiya ta so ta kaure a tsakaninsu, domin Hajiya Bilkisu ta ce gidanta za a je, yayin da mai jego ta ce ita fa ba za ta je can ba, gidansu za ta je. Momi Nafisa ta ce tunda ba ta so a barta. Hajiya Bilkisu ta ce sam. Nan ma Abbas ɗin ne ya kira Alhaji wanda ke Umara ya faɗa masa halin da ake ciki. Ransa ne ya ki matuƙar ɓaci, ya kira Momi Nafisa ya yi mata tatas, ya ce ta bar masa mata ya yi yadda yake so da abarsa, kuma yana mai sake shaida mata kar ta bari ta yi sanadiyar auren yarinyar nan, ba ta da yadda za ta yi. Cikin takaici ta bari suka tafi. Ranar suna yaron ya ci sunan mahaifin Abbas, wato Aƙilu. Sam Na'ima bata so wannan sunan ba, domin ita ma ta so ne ta sa sunan nata mahaifin, amma ya ce ba ta da ikon zaɓa ma kanta suna. Ta ce kai kai min naƙudar yaron? Ya ce ai ba ruwa kika sha kika samu cikin ba. Haka dai take ganin ƙarfin hali iri-iri akan ɗan da ta haifa. Sai ka ce wanne cikin ya yi mata wahalar cikin. Hajiya Sauda da Hajiya Binta duk sun halarci sunan, amma gidan Momi Nafisa suka yada zango. Sai dai 'ya'yansu ne suka je can gidan sunan, domin har da su Usaina. Sai yamma sannan su Hajiya Sauda suka je gidan mai jego. Sai dai Hajiya Sauda ta yi matuƙar mamakin ganin yadda Na'ima take a koɗe a rame. Na'ima mai garin jiki amma har da ƙashin wuya. Hajiya Sauda ta kasa dannewa ta ce Na'ima, kin yi ciwo ne kafin ki haihu? Kai ta sunkuyar, na yi ciwo sosai Hajiya. Hajiya Binta kuwa baki ta taɓe tare da cewa ai dama hangen dala ba shi ga birni ba. Alhaji Bashir kuwa Abuja ya sauka don ya ga sabon jikan nasa tare da 'yar tasa. Duk da yana namiji ya yi matuƙar ganin mamakin ganin lalacewar Na'ima, amma sai ya shiru saboda ya san cewa haihuwa ta yi kuma bai san irin wahalar da ta sha ba. Ismail da Mahmud suna zaune a farfajiyar makarantarsu inda sukan haɗu da abokansu don ƙara ma junansu sani da ƙaruwa da basirar juna. Yau kam su biyu ne saura, ba su riga sun zo ba. Mahmud yake cewa Ismail, ka san me nake tunani? Ismail ya ɗago kansa daga littafin da ke hannunsa yana dubawa ya ce sai ka faɗa. Mahmud ya ce wannan hutun da za mu samu tun da na ƙarshen shekara ne yana da tsawo, mu je gida. Ina tunanin da matata zan taho.
Wata matar? Mahmud ya ce, Rabi'a mana, aure zan sa a ɗaura mana. Dariya sosai Ismail ya yi sannan ya ce, ba ka ce ka fasa ba? Mahmud ya ce, kai malam, haƙuri na ya ƙare, kullum cikin mafarkai ƙara kai gwanin azumi ne. Ismail ya ce, in ka ga za ka takura kuwa in hakan shine mafita. To amma ya batun aikin ajinmu? Don gaskiya ko da hutuna zai ƙare ban je gida ba, na yi wa kaina alƙawarin aikin hajji. In na samu yadda nake so duk shekara sai na yi har in gama karatu. Mahmud ya ce muna da lokaci ma tunda sai an yi fiye da sati 2 da gama aikin hajji za a koma hutu. Kaga kuwa har za mu je mu dawo. Ismail ya ce Allah ya kai mu lokacin, ai hutun ma ya ƙarato. Su Ismail sun ɗan tara kuɗi sakamakon wani aiki da suka yi tare da amincewar hukumar makarantarsu. Waɗansu masu hannu da shuni ne suka nemi makarantar da taimaka musu da ɗalibai waɗanda za su yi musu rabon abincin sabil da yake can ƙasar kowa so yake yi ya ga an cinye nasa. Shi ne makarantar ta nemi ɗalibai ta tuntuɓe su ko akwai wanda suke son yi. Ismail da Mahmud suka yi cikin sau waɗanda suke son yi. To a nan ne suka samu kuɗi kamar yadda suka tsara hakan ce ta kasance domin sun yi aikin hajji lafiya sun gama lafiya sannan suka koma makaranta suka yi shirye-shiryensu suka nufi gida Najeriya. Abuja aka sauke su zukatansu fal da farin ciki mara misaltuwa. Ismail ya ce gaskiya gida daban ne, duk da cewa Abuja ba Katsina ba ce sai na ji wani irin daɗi duk da cewa ƙasar da na baro ta fi tawa komai amma farin cikin na na daban ne. Ai gida ya yi, in ji Mahmud. Kaduna suka yi azahar sannan suka ɗauki hanyar Katsina cikin ƙosawa. Mahmud ya yi murmushi don jin daɗi don cewa zai ga iyaye da kuma Rabi'a. Ya kalli Ismail, na ƙosa matuƙa mu kai gida. Ismail ya yi dariya, wai kai wa kake zumuɗin gani ne haka? Mahmud ya ce su inna da su malam sai kuma Rabi'a. Ismail ya yi murmushi, gara dai ka faɗi gaskiya. Mahmud ya ce gaskiyar kenan, kai wa ka ƙosa ka gani? Ismail ya ce yaya Amina mana da 'yan yaranta, tunda ni ba uwa gare ni ba bare uba. Sai dai 'yan gidanmu da yayyuna duk da cewa su ba lallai ba ne su yi murna da ganina. Amma har ga Allah ni dai ina son su kuma na yi kewar su, haka ina kewar malam sosai. Mahmud ya ce ka yi tuya ka mance da albasa. Matarka fa Khadija. Ismail ya yi murmushi, ka san har ga Allah na manta da ita. Mahmud ya ce saboda me? Ismail ya ce saboda ko waya na kira ba koyaushe take amsa ba. Ba ta damu da ni ba shi yasa, amma duk sanda zan sayi tsaraba ba na mantawa da ita. Mahmud ya ce kenan baka yi kewarta ba. Ismail ya ce ba sosai ba don na san ba ta damu da ganina ba. Mahmud ya ce kamata yi kawai ka taho da ita in za mu dawo. Ismail ya ce ba na jin hakan a jikina. Ni kwanakin nan ma mafarkin Zainabu ke damuna da kuma yawan tunaninta. Mahmud cikin jin haushi ya ce wace ce kuma Zainabu? Na yi tsammanin ma ka daɗe da shafe babinta. Gidan wani fa take. Ismail ya ce na daɗe da shafe babinta Allah kuwa tunda ta yi aure. Ka taɓa jin na yi maganarta? Mahmud ya girgiza kai. Ismail ya ce ni kaina ban san dalilin da ya sa ta dawo cikin rayuwata yanzu ba. Mahmud ya ce sharrin shaiɗan da mugayen mafarkai ne. La'asar sakaliya gurin ƙarfe 5 suka sauka garin Katsina. Shatar mota suka yi zuwa gida. Za a fara sauke Ismail gidan su Yaya Amina domin suna kan hanya sannan a wuce da Mahmud. Ta kan layin su Zainabu za su wuce saboda gidansu yana kan titi. Tun kafin su ƙara sauke ta leƙen gidan dab da za su gota gidan ne kamar cikin mafarki. Idanunsa suka ƙallo masa Zainabu ta fito daga maƙotansu ɗauke da bokiti a hannunta da alamun ruwa ta ɗebo. Ismail cikin sauri ya ce kalli Zainabu. Mahmud ya waiwaya ya hange ta ya ce tabbas ita ce, kila ta zo ganin gida ne. Ismail dai yana can yana ta waiwayen Zainabu har ta shige gidansu. Ya lamshe ido gabansa yana wata irin faɗuwa. Gidan Zainabu ta zo kamar yadda Mahmud ya ce, ko kuwa aurenta ne ya mutu. Mahmud ya lura da yanayin Ismail ya shiga. Don haka sai ya harare shi cikin salon son kushe Zainab ya ce duk mata tsufa kila ma yanzu ta haifi yara uku. Da sauri Ismail ya kalle shi, haba dai Mahmud sai ka ce akuya, duka yaushe aka yi mata auren. Mahmud ya yi dariya, tsufan ne na ga yayi yawa. Ismail dai bai tanka ba, illa dai yana son sanin labarinta. Sadam yana fitowa an aike shi sai kurum ya ga mota ta tsaya. Shi ma tsayawa ya domin ganin ko su waye nasa ne. Sororo ya tsaya yana kallon kawun nasa tamkar wani sabo fil. Da gudu ya juya cikin gida yana faɗin mamanmu ku zo ga kawun mun nan sun dawo. Sun iso. Mimi ta rasa dalilin da yasa ta ji gabanta ya faɗi. Ya wata irin mummunar faɗuwa. Tana daga cikin ɗakinta ta sake jiyo Sadam yana faɗin kin ga kawunmu sai ka ce wani balarabe. Da sauri siya Amina suka fita ga tsohon ciki. Ummi kam da gudu ta isa ta kankame shi cikin murna suka gaisa da Mahmud sannan aka kwashe kayan Ismail zuwa cikin gida. Sannan ya rako Mahmud zuwa gurin motar suka yi musabaha. Ya ce ka gaida mun malam sai na shigo zuwa dare. Ya koma cikin gida ya samu siyaye suna ta yi masa shirye-shiryen inda zai ci abinci.
Ya kalli Yaya, dama ciki ne da ke shine muna waya baki taɓa faɗa min ba. Da na yi miki tsarabar kayan jarirai da kuma pampers. Suna arha a can, ina gani gurin abokan karatunmu masu iyali. Ta yi murmushi cikin kunyar ganin nata, ƙanin nata, ta ce, kurum sai in ce maka ina da ciki. Kafin ya sake magana ta ce, mu shiga ciki mana, ga abinci. Ta kalli Ummi, kira antinku mana. Ko tana barci ne, sarkin bacci. Ya kalli ɗakin, dama tana ciki ne? Yaya ta ce, eh, sai dai yanzu haka barci take yi. Yaya ta soma gabatar masa da abinci da na sha mai sanyi har da kaza aka soya masa. Ya ce, da ba ku wahalar da kanku ba gurin soya min kaza. Ko a can na jima ban ci ba saboda ta hau min kai. Yaya ta ce, ai kuwa gashi nan ka zama tamkar Balarabe. Ka ganka kuwa? Ismail ya yi murmushi, bari in ci alalata. Yana ci suna hira. Ummi ta shigo ta ce, mamanmu, Anti Khadija tana barci. Ta ce, ki tashe ta kawai. Ya ce, a'a, ki bar ta kawai. Bayan ya gama suka fito, ya ce su Sadam su kwashe kayan su kai masa ɗakin Khadija. Tana kwance tamkar mai bacci amma idanuwanta biyu, gabanta ke faɗuwa tana jin ƙamshin sa. Lokaci ɗaya ya shigo ɗakin, bata taɓa jin irin ƙamshin ba. Yana tsaye yana kallon ta. Yaya ta shigo ta sa hannu ta girgiza ta. Khadija, ki tashi mana, magariba ta gabato fa. Ke barci baya miki wahala? Miƙa ta yi sannan ta ce, yaya kika ce menene? Ta ce, ki tashi, Malam Ismail sun iso ɗazu. Shi kam yana jingine da bango. Ya haɗe hannuwansa, mamakin ramarta yake yi, gashi ta yi baƙi ga ƙurarraji a fuskarta. Dama ita ba ƙiba ba, sai ta yi tamkar wata bebi. Mimi kasa ɗago ido ta yi ta kalle shi, kanta a ƙasa ta ce, sannu da zuwa kawun su Ummi. Sunan da ta kira shi da shi ya sa shi murmushi. Ya ce, yauwa, sannunki Malama Khadija. Muryarsa da ta ji ta canza ne ya sa ta ɗago kai. Jin muryar ta yi tamkar ta Balaraban da ya koyi Hausa. Koko Bafulatanin da Hausa bata ishe shi ba. Mamakin kyawun surarsa ta bayyana a fuskarta. Ta kafa masa ido, bata san lokacin da bakinta ya furta cewa, kai, amma ka yi kyau da yawa. Ƙasar ta canza ka, ta amshe ka. Ya yi murmushi a zuciyarsa ya ce, ina girman kan. Ya dube ta, na yi kyau? Khadija, dama can ni mai kyau ne. Ta ɗan taɓe bakinta tare da yin dana sanin faɗar hakan a ranta. Ta lumshe ido. Maza suna da kyawu ne? Kawai dai ka samu hutu. Ya yi dariya, ko ma dai yaya ne kin yaba, kuma na gode. Taso ki ɗan taka in gani. Tafiyar ki ta koma daidai. Yaya da ke bakin gado tana jin su sai ta tashi, bari in kira abban Sadam in faɗa masa ka iso, ta fice. Mimi ta ce, in ka yi haƙuri ai za ka gani, ba sai ka sa ni yin wata tafiya ba. Ya ce, amma kin daina ɗingishin ko? Har yanzu tana tare da jin haushin maganar sa ta ɗazun, ta ce, ƙila. Ya matso ya zauna a bakin gadon ya rage muryarsa. Kin yi baƙi kin rame, amma muryar ki ɗin nan mai sauti can ƙasa da miskilanci suna nan. Ta zuro ƙafafunta ta ɗayan gefen ta sauka. Sannan ta ce, bai kamata ka ji mamakin ganin na canza ba, domin ka fi kowa sanin komai. Ina Mahmud? Shi ma ya miƙe yana gida. An jima ki shirya mu je mu gaida malam. Ta girgiza kai, ban fita, ka yi haƙuri. Ya yi ɗan murmushi, haka ne? Can bari na ɗan yi wanka kafin a kira magariba. Ta nufi gurin madubinta tana faɗin, yana da kyau. Ummi ce ta sa ruwan wanka ta kai masa. Ya buɗe jakarsa ya ɗauki kayan wankansa cikin wata jaka ta leda.
Waiwaye adon tafiya, mikiya mai hangen nesa. Tafiya ta yi nisa cikin nishaɗi da walwala. Sarƙaƙiya ta bayyana a cikin yanayi na sarauta cikin firgita da jimami. Shin ya za ta yi? Ta shiga tsaka mai wuya a wannan gida na sarauta. Tambaya take yi muku masu saurare, da wa na dace? Shin da wa ta dace? Shahararren tashar nan naku da ke kan YouTube channel mai farin jini, wato Taskar Makaranci, ta tafi ta dawo a cikin littafin nan da kuka saurara ba ta ƙarasa muku shi ba, wato Azal, ya dawo muku a sabon salo. Dawa na dace. Mun tsaya a kashi na 33, za mu ɗora a kashi na 34. Dawa na dace, turka-turkar sarauta, sarƙaƙiya da kuma ban al'ajabi. Kar ku bari a baku labarin wannan shahararren littafi Dawa na dace daga Taskar Makaranci.
Ta sulale jikin ƙofar ta sake saka kanta tsakanin cinyoyinta ta fashe da wani irin kuka mai ciwo. A ranta tana ta astaghfirullah da ambaton sunan Allah, ayyanawa take yi, Allah kai ne, Allah ka cire min abin da ke raina ya zama kamar bai taɓa.
Hausawa sun ce mai haƙuri shi kan dafa dutse har ya sha romansa. Kuma duk mai haƙuri da ƙaddara shi ke cin riban zaman duniya. An yi wani zamani a cikin wani yanayi a cikin gidan sarauta.
Al'amura sun faru na ban al'ajabi da kuma ban mamaki. Shin menene? Dr. Nawwara. Wace ce ita? Ya tarihin rayuwarta yake? Dr. Nawwara. Mu kasance da mu da ku domin jin wannan shahararren littafi da ke kan YouTube channel ɗinmu mai suna Taskar Makaranci. Dr. Nawwara ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Ummu Mahir, Mrs. Green.
Wannan littafin ya ƙunshi abubuwa da dama wanda zai rikita lissafin mai saurare. Ba na jin mun taɓa kawo muku littafi mai kyan gaske kamar sa. Dr. Nawwara daga Taskar Makaranci.